Su o'o dai ba a da aiki sai latsa-latsan waya, a kira wancan a kira wancan.
Ita ta sani rayuwar da ta ɗaukan makanta kenan, haka take ganin zai fishe ta.
To wai kowa ya gaya muku cewa ba a hutawa a makaranta? Mutum ba zai ji daɗin rayuwarsa ba.
Ke biki san lokacin karatu ba, biki san lokacin danna waya ba?
Sanda nake karatun dukan ku ba wanda ma ya sani.
Ba ki karatu cikin makaranta, ina ke karatu?
Kuma haka zan ci jarabawa in bar ku ba?
To watakila ta san abin da ta taka.
Wai abu ne mai kamar wuya. Gurguwa da aure nesa.
Gayan can yana burge ni. Wallahi yaron can yana burge ni.
Gane min aikin san ire-iren su ne.
Dalla ku ba ku san abin burgewa abin sha'awa ba. Sakarai fa.
Na lura da ke duk mutumin banza cikin makarantar nan yana burge ki.
Gaskiya ne, maganar ki gaskiya yar uwa.
Zai fa iya dukansa fa.
Me haɗinka da wacce yarinya?
Ban gane na santa ba. Ya ina matsayin malamin ta ka tambaye ni cewa na santa?
Kai. Ɗalibar ka ce an ce an baka izinin ka ringa magana da ita anyhow ne?
Magana nake akan karatunta, naga tana da ƙwazo. Ni kuma nake gaya mata cewa ta dage da cigaba da karatu domin ina buƙatar ta fita da first class. To akwai laifi a cikin haka?
Wancan yaron ya shiga gona ta sai na yi maganin sa.
Ke tsaya. Kin san menene? Duk yanda aka yi yana son Ummi ne, kuma kin san shi yana son Ummi.
Su suka ga za su iya. Mu karatu ne a gabanmu, daga nan mu ɗora da bala jawo.
An taɓa sare ma hannu ko agara?
Ba taɓa ba da dukkan alamun, mai gida.
Ba taɓa ba.
Ka ci gaba da kula ta.
Ba mutum.
Me sa su gudu, ga me sa su gudu.
Wannan yaron faɗan iskan gaske ne. Har wani kake mun? Lalle kuwa. Za mu haɗa kai a exam. Na rantse da Allah idan muka yi wasa ba, da carry over ka fita daga makaranta. Ni za ka yi wani ko?
Zita, na kwandalo da ke nan gurin ne domin in gaya miki wata magana, kina ji na? Wannan yarinyar, na ga tana da samari da yawa. To shi ne na kwandalo ki nan gurin in gaya miki cewa na ga ta fiye samari da yawa, ki sa min ido a kanta, kin gane? In dai kika ganta da wani, idan na dawo ki gaya mun. Gobe da yake zan je club ne. Wata budurwa ta ce ta kira ni can zan je party. To duk wanda kika gani da ita ya kamata ki gaya mun ko waye. Ni kin san taurin kaina, kin san jahilci na wallahi. Ya kamata ki gaya mun ko waye kika ganta tare da shi.
Kar ka damu, ko me ke wakana zan shiga cikinsu, duk abin da ke faruwa kamar a gabanka ake.
Ok, to normal. Sai ka sha uwar yaro ya ta sha. Dole don babar yaro.
Allah taimaki sarki.
A ina godiya. Bari mu duka.
Baiwar Allah, ina maki magana kin yi min biris, kin share ni. Ko ba ki amsa sallama ne? Ke ba musulma ba ce? Amma ya kamata a ce gaskiya ki saurare ni. Idan na fahimce ki, iPhone 13 ɗinki ta fi ni muhimmanci.
Solari, bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Bawan Allah ne, bawan Allah ne, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Ke sai yanzu kika gama lecture kika shigo cafeteria? Ni har na ma cinye abinci na ai. Sai dai in sa a kawo miki wani.
Bari kawai, wallahi raina ne a ɓace.
Munir ba shi da ha'inci.
Me yake faruwa?
Bari kawai, saurayina ne ya ci amana ta, amma duk da cewa bana cin amana sai na rama. Kawai so nake ka yadda mu ƙulla alaƙa ne ni da kai, ni ma in shigo rayuwarka.
Adana ni sana.
Ai normal ne, ba matsala, hanya a buɗe take kawai.
Haka za ya sa in yi
Shikenan, godiya nake.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Malam.
Yawwa Saudat, da fatan aikin da na baki, kin je kin kammala shi, everything is okay.
Ina fa? Ni gaskiya wallahi yarinyar nan tana da wuyan sha'ani.
What the fuck?
Sai dai idan kai zaka gwada da kanka, kila ko zaka dace.
So shikenan, idan ke tafi ƙarfinki, ni ba tafi ƙarfina ba. Idan kwa taƙi, za ta yi ta karatunta. Ke kin sani yayi.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Munir ba shi da inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. So, Solari, Solari, ɗan makaranta. Solari, Solari. Munir ba shi da inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. So, Solari, Solari, ɗan makaranta. Solari, Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Ah, my lady, why you not come to my office? Kika zo kika zauna a nan lafiya?
Kaga malam, duk maganar da za mu yi da kai kawai mu yi ta a nan gurin. Ni ba wani ofis ɗinka da zan je, kawai duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan gurin shine kawai.
Why are you doing this, my lady? Kamar kina da taurin kai sosai haka. Ki zo mu je office, maganar da za mu yi tana needing privacy. But amma kin zo kin zauna a nan, magana a nan ai bare yi bayi.
Eh, na ji. Duk abin da zaka faɗa min kawai ka faɗa min, in kuma ba haka ba zan yi tafiyata.
Of course, my lady. Why you no want to join my life? Ki zo cikin rayuwata, me yasa ba kya so? Bayan kin sani money, everything, ko nawa ne kike buƙata? Zan iya baki. Amma kina gardama haka.
Kaga malam, dakata. Kai ne kuɗi suke a gabanka. Ni kuɗi ba a gabana suke ba. Ni ilimi na zo nema. Sannan kuma ni ba 'yar iska ba ce. Idan iskanci kake so, ka je ka nemi 'yan iska irin ka, ku je ku yi watsewarku. Amma ba tare da ni za ka watse ba. Kuma ina so ka sani, wallahi hawainiyarka ta kiyayi ramatan.
Kuma wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, saboda haka wallahi ka shiga hankalinka malam. Kai yanzu in ba abun kunya ba, ka ce wai ɗalibarka za ka yi lalata da ita? Ai wannan lalacewa ta yi yawa wallahi.
Okay? Na ji duk abin da kika faɗa. Let me tell you something. Ki sani, idan har baki amshi bukatata a gare ki ba, har ki bar makarantar nan, duk course ɗin da zan gabatar a makarantar nan, kar ki expecting zaki nasara. That's all. Nothing more.
To so what? Eh? Sai me kuma, sai me? Aikin banza, aikin wofi. Mu da Allah muka dogara wallahi.
Yarinya ce ki. Sai kin fara ganin result ɗinki yana juyi wani iri. Da kanki zaki zo gurina, ba a kanki muka fara ba.
Wanda ya so ka kaso shi. Munir ba shi da inci, Munir ba shi da zalunci, Munir ba shi da inci, Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. So, Solari.
Assalamu alaikum. Haba, wai me duk nake ganin ka cikin damuwa ne? Saboda ka faɗi jarabawa, kai baka san ƙaddara ba? Ai ƙaddara ce, ka ɗauka cewa a haka ƙaddarar ka take. Ba na so in ga dan ka faɗi jarabawa ni na ci, ka kasance cikin damuwa.
Ai wannan abin haushi ne a gurina kuma abin tir. Ina karatu sosai da farga tare muka shigo makarantar nan fa da kai. A ce amma ka jarraba ni na waɗi, me zan ce wa Abba da Umma in na je?
Ba damuwa, kar ka damu, in dai wannan ce matsalarka. Insha Allah idan muka je gurin Abba zan ma bayani yadda aka yi ka faɗi jarabawa ba tare da ya yi ma faɗa ba. Kawai ina so kar ka sa kanka a cikin damuwa, ka ɗauka cewa haka ita ce ƙaddararka. Ka ji? Kar ka damu.
Allah ya sa.
Ba wani abu ba ne da ya sa na tara ku, illa iyaka don in sanar da ku abubuwan da nake so ku sani da ma waɗanda ba na so. Zan so in fara da ke Hajiya, tunda ke ce babba, ke ce uwar gida. Kin san dukkan wani abu da nake so da kuma abin da ba na so. To maƙasudin tara ku a nan shine, kamar yadda kika sani, wannan ita ce ƙanwarki kuma amarya, wato Ummi. Ina son ki riƙe ta amana a matsayinki na babba. Ki riƙe ta amana a matsayin ƙanwarki, ku zauna lafiya. Duk wani abu da zai jawo muku tashin tashina ko fitina a tsakaninku, ba na son in ji kwata-kwata. Yanda muke zaune lafiya da ke, kina ƙoƙarin ki kyautata min, ki kuma bani haɗin kai daidai gwargwado. To yanzu lokaci yayi da ina son in ga ƙari akan abin da kike yi. Don haka ki riƙe ta amana, ki zauna da ita lafiya a matsayin ƙanwarki. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ban sani ba ko kina da wani abu da za ki ce?
A'a, ba abin da zan ce, sai dai kawai fatan Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin ya rabbi. To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa muku, Safwan.
Na'am, Daddy.
My son, my mommy, Zara.
Na'am.
To ga antinku nan, ku riƙe ta bisa amana. Kuna jina da kyau?
Insha Allah.
Ku yi mata biyayya tamkar mahaifiyarku. Kada in ji, kada in gani.
In Allah ya yarda, Daddy, za mu kiyaye.
Ke ma na zo gare ki. Kamar Kamar yadda kika ji na yi duk waɗannan jawaban, to ina son ke ma ki ƙoƙari ki koyi da abin da kika zo kika gani na zaman lafiya a wannan gida. Daidai gwargwado na san kina da hankali, kina da biyayya, kina kuma da haƙuri. To ina son in gan shi a wannan gida. Allah ya muku albarka.
Amin Daddy.
To ban sani ba ko kina da wani abu da zaki ce?
Duk abin da zan faɗa, ta riga ta gama faɗa, sai dai mai addu'ar Allah ya bani ikon farantawa.
Amin. Amin ya rabbi. To Allah ya muku albarka. Allah kuma ya haɗa kawunan. Ina ganin yau wannan ita ce rana mafi farin ciki da soyuwa a gare ni. Kasancewar Allah ya haɗa mu dukkaninku, kun fahimce ni, kun kuma bani wannan goyon baya. To ina ga babu wani abu da ya rage da mu kyautata abin da ya kamace mu, shine mu yi wa Annabi salati.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta.
Alƙawari ne. Wanda ya ƙi ka ka bar shi, haka zahiri ne.
Munir bawan Allah ne ɗan
Sannu fa.
Yawwa.
Gaskiya na gode. Na ji daɗin abin da kai mu. A wannan lokacin ba kowa ne zai tsinci wayarka ya kawo ma inda kake ba.
Gaskiya ne. Ai ka san mutane sun kasu kala kala. Wani za ka ga yayin da ya tsinci abun wani ba ƙoƙarinsa ya za ya kai mai ba. Ƙoƙarinsa kawai ya za ya siyar, yana da wata buƙata, baya tunanin gaba in ya yadda nasu shi ma an tsinta a kawo.
Gaskiya ne wallahi. Amma a makarantar nan kake?
Eh wallahi, ni sabo ne.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yusufa.
Gida. Ina ta kiran wayar ka ban samu ba.
Wallahi kaga wannan bawan Allah ne ya tsinci wayar, wallahi kuma ya kawo min.
A wannan zamanin? Mu gaisa. Mun gode sosai.
Sabon ɗalibi ne a makarantar nan, sunansa Munir. Amma Munir, ɗan wane gari ne kai?
Eh, ni mutumin Kano ne, amma na gama wata makaranta a Kano ne sai na zo nan ci gaba da karatu.
Amma a gida ka kama ko hostel?
Wallahi dududu gaba ɗaya ma kwana na 3 da shigowa garin. To da yake makarantar na yi apply, sai na zo in ɗan duba ya yanayin makarantar. To kuma na ma ɗan gama karatu, raguwar assignment da nake so in ɗan karance a kaina. Ina tashi kuma sai na tsinci wayarka, sai na ga hoton kuma sai na hange ka can za ka siya abu, sai na ƙaraso gurin ka sai muka yi magana.
To, in ba damuwa, me zai hana ka je hostel ɗina sai ka dinga kwana?
Ok, to ba damuwa hakan, ba zan ɗora ma nauyi ba.
Wallahi ba wani damuwa, ni da kai min to dan wannan abin da kai min ma ai ni ya fi abin da zan ma. Don hostel mu dinga kwana a wani hostel ai ba wani abin ba ne.
Shikenan, na gode, Allah saka da alheri.
Ni ne da godiya Munir, wallahi na ji daɗin abin da kai min.
To shi wannan abokin naka ya sunansa?
Sunansa Yusufa.
To Malam Yusuf.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya makaranta?
Masha Allah.
Munir bawan Allah ne ɗan makaranta. Munir ba shi da ha'inci. Munir ba shi da zalunci. Munir ba shi da ha'inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. Solari, Solari, ɗan makaranta, Solari. Munir ba shi da ha'inci.
Da zalunci. Munir ba shi da ha'inci. Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta.
Wai Safiya, lafiya? Tunda na ga kin fito daga ofis ɗin Malam Awwal, na ga kin canja yanayi, me ke damun ki?
Wai yanzu Ummi, saboda lalacewar zamani, wai ba wanda zai maka abu tsakani da Allah sai saboda son zuciyarsa. Wai tsaya ki jima, wai saboda lalacewar zamani, wai malami ne yake neman sai ya lalata ɗalibansa. Wannan wace irin rayuwa ce, Ummi? Iyaye na ba su koya min wannan tarbiyyar ba. Wallahi ba zan iya ba, gwanda na haƙura da karatun, ba zan yi abin da yake so ba wallahi. Shi yasa mutane ba za su taɓa samun abin da suke so ba.
Ki haƙuri Safiya, jami'a ta ƙunshi haka. Mutane da dama suna so su ci gaba da karatu, amma saboda irin wa'annan gurɓataccen malaman ne wasu ke haƙuri da karatu, more especially 'ya'yan talakawa. Sabida suna so su ci gaba da karatun nan. Ya subhanallah, da haka da aka halakar da 'ya'yan talakawa. Don haka sai dai mu roƙo Ubangiji ya tsirar da mu, ya tsiratar da imaninmu. Ki yi haƙuri. Allah ya mana mafita dalilin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu?
Kai, lafiya ka zo ka tsaya a gabana haka?
Malam, ina son batu da kai.
Okay, I'm listening, ina jin ka.
Gaskiya malam, ina son zan gaya ma wata magana. An gaya min kana yawan shiga rayuwar budurwa ta Ummi. Zan iya sanin meye dalili?
Kai, are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana kana tambaya ta me tsakanin abin da ke faruwa tsakanin da ɗalibata?
To malam, me a ciki? Ai dole zan sani tunda ni mariya ta ce.
So let me tell you something. Ni ba irin wannan malaman da kuka saba takawa bane. Idan ka yi wasa, zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan. Be careful.
Me sa su gudu?
Wato wallahi malam, ba zan ɓoye ma ba, kai ma bari ka ji in gaya ma.
Sa su gudu. Me sa su gudu? Me sa su gudu?
Ka kusa ka bar duniyar saboda sai na bazar da kai wallahi. Sai ran da kai kuskuren da kai mun ba daidai ba cikin makarantar nan. Idan ba sai na ƙulla ma marijuana ba.
Kai dalash!
Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Me sa su gudu? Ga me sa su gudu? Shoemaker. Shoemaker.
Alaikum salam. Thank you, my lady. Na ji daɗin zuwanki ƙwarai da gaske, kin cika alƙawari.
To na gode. Na ji ka ce kana son gani na. Kai sauri ka faɗa mini don Ummi da Safiya suna jira na, za mu tafi gida.
Gaskiya ne, Saudat. Wato kin san me nake son faɗa miki?
A'a, sai ka faɗa.
There is one of your friend da na kun shigo makaranta ɗazu tare da ita. Ummi. Gaskiya ina masifar santa kuma ina son ƙulla alaƙa da ita.
A'a malam. Ba dai kana masifar santa ba, sai dai kana masifar sha'awarta.
Very good, my lady. Kin ji 'yar gari. Wannan maganar taki haka take.
To, ai ba a nan gizo yake sakar ba.
So, Saudat, I'm listening. Just told me what's going on.
Gaskiya wannan yarinyar ni kuma ce, kuma bata saba irin wannan sabgar ba. Amma za a gwada a gani, kila ko za a dace.
Yawwa Saudat. Na san idan kika hau kanta, ai kamar an gama ne.
To amma ya maganar kuɗi?
Haba, my lady. Just send me your account number. I'll do that thing. Kake damu, wannan ba problem bane. Kuma albishirinki.
Goro.
Hatta course ɗina Ai baki da damuwa akan shi, kamar kin cikin gama ne.
Ok, to shikenan. Na gode. Sai ka ji ni.
Do anything you can about the issue, girl. Good girl. Thank you.
So, Solari, Solari, makaranta.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ina yinin ku?
An yi lafiya.
Ya karatu?
Lafiya ci, alhamdulillah.
Masha Allah. Musab, na Allah gurin ka na zo, ina so za mu yi magana da kai.
Ba damuwa, ki faɗi maganar ki a nan.
Musab, ai sirri ne, dan Allah ka tashi ka biyo ni mu magana.
Haba Musa, ka je ka saurare ta mana. Ka ji da abin da ta zo da shi. Ya haƙuri aboki.
Lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Soyayya wahala ce, shi yasa kwata-kwata ban sa kaina ba. Allah ya kyauta.
Dan Allah Musab, me dalilin da yasa baka ƙaunata a cikin rayuwanka? Musab, idan wani abu ne maka ka fito ka faɗa min, wallahi azim sai na gyara. Wallahi azim Musab, rasa ka a cikin rayuwata ko ba karamar barazana ba ne da rayuwata. Saboda ina jin ka a can cikin zuciyata, dan Allah ka taimaka mu.
Dan Allah dan Annabi Fatima, ki yi haƙuri. Ba wai na ce ba na son ki ba ne. Kamar yadda kike so na, ni ma ina da wacce nake so.
Haka Musab, ban damu ba kuma bai bata min rai ba. Saboda ina son ka a rayuwata. Kuma ina fata Allah ya nuna min ranar da zaka fahimci cewa ni masoyiyarka ce ta hakika, ranar da zaka karɓi saƙon da zuciyata take baka.
Wahala ce bata ishe ki ba. Ke kika ga zaki iya. Ni kin ga tafiya ta.
Kai? Musab, ni kake gaya wannan maganar? Ha! Na rantse da girman Allah, na ci alwashin sai na saka ka ka durƙusa wa soyayyata, kuma sai na sa ka yi begging ɗin soyayyata a cikin rayuwanka. Kai?
Munir ba shi da inci.
Kaga wannan gaba ɗaya, yauwa, da lambatu ɗin nan da lambatu shi ya kamata a ce mu haddace tun kafin jarabawa ta zo.
Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta.
Musa, na kamar akwai matsala. Allah da ya sa kiran da yarinyar ta ma ba wulakanci kai mata ba.
No, ba wani abu, wulakanci ne mata.
A Musa, ka fito ka gaya mana gaskiya, domin yanayin da ka dawo ba mu saba ganin ka a wannan yanayin ba. Kaga mu abokan ka ne, ba ka ɓoye mana sirrinka, bai kamata ka ɓoye mana wannan.
No, kawai na gaya mata ina da wacce nake so. Ka ga yin hakan ai ba wulakanci ne mata ba.
Allah ne ya kyauta, don mu san sarki ɓoye magana ne.
Eh, gwajarma. Ina assignment ɗin da na baka ka bayar amun, an gama?
Eh, na bashi, ya ce yana yi zai kawo ma.
To normal ne, ya gama mu ɗan ba shi hasafin mu.
Normal ne, zan gaya mai.
Ya zaman ka ka huta, sarki shume ka. Ina godiya Ganjala.
In kana da girman kai, to yana da taurin kai.
Ke. Ke! Ku zo nan.
Shumeka.
Ke ba za ki zo ba, ana miki magana.
Kamar ya ke, baka san sunana ba ne? In ba za ka iya faɗin sunana ba ka bar shi.
Ke, idan baki zo ba, idan ba sai na cire miki hannu ba, Allah ya tsina.
Ke, wannan bai da mutunci a makarantar nan. Don Allah ki haƙuri mu je hanyar lafiya a bita da shi ba. Don Allah ki haƙuri.
Ni wallahi da sai in ƙarshen rashin kunya.
In kana da girman kai, to yana da taurin kai. In kana da cin kai, zai ɗaura maka zafin kai. Shumeka. Shumeka.
Ke, me sunan ki?
Sunanta Safiya.
Allah Allah yi mana shiru Allah. Ke na tambaya. A ji wata yakan zaki har da wani ƙarfi ba ɗaki ce.
Kar ki kuskura ki ƙara magana, ba ke na tambaya ba, ita nake so ta faɗa da bakinta. Faɗi sunanki.
Ga me sa su gudu?